Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu, wanda muke karanta muku littafin Zuciya Kowa da Irin Tashi na Aishatu Muhammad. Da wanda suke sababbin zuwa su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne dai har yanzu inda ake ɗaurin auren Nafisa, inda Asharaf ya zo. To yanzu za mu ci gaba. Gaba ɗaya hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi. Muryar Ali ya ji yana cewa, "Kai yaro, da kai muke magana, kai za ka aure ta a maimakon na ko me? Yaran yanzu banda tsugudidi ba su da aikin yi in banda munafurci da shiga sharri ba shanu. Dan ta taimake ka, me na shiga cikin rayuwarta?" Ɗan birni ya kalle shi cikin ɓacin rai ya ce, "Kai yanzu in ƴarka ce za ta auri sa'anka ko wanda ya fi ka, za ka ji daɗi?" Ali ya kwashe da dariya ya ce, "To menene? Bai fi ƙaramin ba ya bai ai ya fi ƙaramin ai ya fi ƙarfin zumunci." Ɗan birni zai yi magana ya ji an dafa shi, juya ya yi don ganin waye, ga mamakinsa Ɗan Liti ya gani a tsaye a bayan shi. Ya kalli Ɗan Liti cikin yanayi, Ɗan Liti ya ce, "Abokina, ka fita harkar nan tun kafin ku zo kuna aitmen." Ɗan birni ya kalle shi ya ce, "Meye aitmen?" Ɗan birni ya yi wani sosa kai, su kuma mutane suka kalle shi da sha'awa jin yana turanci. Ɗan birni ya ce, "Baka gane ba? Kar ku zo kuna musu nake nufi." Wani ƙululun takaici ne ya kama shi, dama mutanen gun nan sun gama ƙona mai rai, shi kon Ɗan Liti zai zo mai da wani sabon salon takaici, wai argument, wai argument ne argument. Kallon shi ya maida kan liman wanda ke cewa, "Ni yanzu a wane matsayi nake?" Datti ya ce, "Aure za a ɗaura da Ali yanzun nan." Ali ya gyara rigarsa, haushi ya kama turnuƙe ɗan birni ya ce, "In kuma na ce zan aure ta fa?" Gaba ɗaya kowa ya juya ya ta kallon shi cikin tsananin mamaki. Datti ya ce, "Kana nufin za ka aure ta?" Gaban ɗan birni ne ya faɗi ya ce, "Eh." Abin da kawai zuciyarsa take ra'aya mai, Allah ya kawo ni garin nan ne don in taimake ta. Matsowa Ɗan Liti ya yi da kansa saitin kunnen ɗan birni ya ce, "I am crazy, ka san me kake cewa kuwa?" Ɗan birni ya juya ya kalli ɗan birni, sannan ya kalli Ali wanda yake huci kamar zaki. Shi a tunaninsa ai dan ya ce zai aure ta ba za a ce yanzu ba. Sai dai abin da kunnensa ya ji masa ya tada masa hankali. Ji ya yi Datti ya ce, "To liman, yanzu sai a ɗaura da wannan ɗin, shi kuma Ali sai ya amshi kuɗinsa ya gaba." Kallon Datti ya yi cikin tsananin mamaki ya ce, "Ni kan ka tabbatar kai ne mahaifinta." Datti ya haɗa rai ya ce, "Wani banzan zance kake yi haka, ni ba ‘yata ba ce, ‘yarka ce." Ɗan birni ya dafa kai zai yi magana. Ya ji Ali ya ce, "Da alama bai shirya ba, gara a ɗaura da ni." Kallon da ɗan birni ya yi mai ne ya sa ya yi shiru ya ce, "Na ɗauka na ce a ɗaura da ni ko?" Datti ya ce, "To ban ga alamar kana so ba. Gashi muna ta ɓata lokaci." Ɗan birni ya ciro ɗaya 20,000 ɗin wanda ya ɗauko domin ba Nafisa in zai tafi. Ya miƙa Datti ya ce, "Sadaki ne na miƙa musu, sadaki ne, miƙa musu." Ɗan Liti ya jinjina kai cikin mamaki ya ce, lallai I am crazy. Yana kaiwa nan ya ƙarasa gun liman ya ce, "Wai ga sadakin wancan." Liman ya kalle shi ya ce, "To waye zai maza waliyinta?" Ganin Datti ganin dumin kuɗi ya sa cikin murya ya ce, "Ladan kawai a yi mai, ai musulmi ne ɗan uwan ai musulmi ɗan uwan musulmi ne." Ɗan birni ya bi shi da kallon mamaki, lallai mutanen nan ba su da cikakken hankali, kaf cikinsu ba wanda ya tambayi inda yake, mugu ne shi, haka kawai suke neman bashi ‘ya ba wani bincike. Ji yayi Ladan ya ce, "Ya sunanka?" Ashraf. Abin da ya fito daga bakinsa kenan yana tsaye har aka gama ɗaurin auren Nafisa da Ashraf akan da sadaki 20,000. Nan su Ali da magabatansa suka watse cikin tsananin takaici. Datti wanda ya cafki kuɗin sadaki ne ya matso kusa da Ashraf ya ce, "Ashraf, yanzu ina ne inda za a kai maka amaryarka?" Kallon Datti ya cikin mugun takaici ya ce, "Na ɗauka baka damu da inda za ka kai ‘yarka ba, tunda ban ga alamar kana so ka sani ba."
Ya kafe Datti da ido ya ce, "Me Nafisa take ma wanda kake so ta bar maka gidanka ko ta halin ƙaƙa?" Datti ya ɗan haɗa rai ya ce, "Kai Asharaf, dan ka zama mijinta an faɗa maka kana da damar faɗa min magana son ranka?" Asharaf ya kalli Ɗan Liti ya ce, "Please ɗan jira ta fito mu tafi ko ka sauke mu. Dan ban ga alamar mashin ba, ko za ka samo mana ɗaya saboda mu biyu ne." Ɗan Liti ya ce, "Ba problem, ku je ku shiryo, I will come with you hand." Asharaf ya ɗan yi murmushi kaɗan sannan ya kalli Datti ya ce, "A sanar da ita ta shirya don ni ba a nan garin nake ba." Datti ya ce, "Me?" Asharaf ya juya kai bai ƙara magana ba. Har Datti sai kasa magana ya shige ciki. Nafi kam ta ƙule a bayan gida, banda kuka ba ta da aikin yi, shikenan Allah ne kaɗai ya san wace rayuwa za ta fara daga yau. Ina za ta sa kanta? Ji ta yi Hanne ta kira ta, hakan ya sa ta goge hawayenta ta fito. Hanne ta kalle ta ta ce, "Kuka kike yi?" Nafisa ta ce, "A'a." Hanne ta yi tsaki ta ce, "Wato maimakon ki yi kuka a gabanmu mu samu damar lallashin ki, gwamma ki yi kuka ke kaɗai ki share hawayenki. Nafi, ni kam ina tsananin mamakin halayenki." Ta yi gaba. Nafi ta bi bayanta har sun yi hanyar ɗakinta, ta kalli igiya inda ta shanya kayan ɗan birni. Ƙarasawa ta yi ta cire rigar ta riƙe a hannunta. Ɗaki ta shiga, ga mamakin Datti ta gani a zaune a kan tabarma, wanda rabonta da ko ɗakinta ya leƙo ya gani a wani hali take ciki ta ma manta. Shiga ta yi kanta a ƙasa ta gaida shi sannan ta zauna kusa da maman Hanne. Datti ya kalle su ya ce, "To aure dai an ɗaura, sai dai an samu canji daga Ali zuwa Ashaf." Cikin tsananin mamaki Mamfiki ta ɗago ta kalli Baffa ta ce, "Ashaf?" Datti ya jinjina kai ya ce, "Ƙwarai, ni kaina na fi son shi akan Ali, da alama yana da arziki, sannan kuma shi saurayi ne." Maman Hanne ta kalle shi ta ce, "Ni fa sam ban fahimci me kake nufi ba. Ban gane daga Ali ba an koma wani Ashaf. Meye ma wani Ashaf? Ni ban taɓa jin sunan ba." Datti ya buga mata wani kallo ya ce, "Meye naki a ciki? ‘Yata ce ba ‘yar uban kowa ba. Sannan in baki taɓa jin sunan Ashaf ba yau to kin ji." Ya miƙe rai a ɓace sannan ya ce, "Ke kuma ki shirya yanzun nan don ya ce ba a garin nan yake ba, za ku wuce yanzu." Kallon mamaki kawai take tana bin babanta da irin tana bin baban shi tana bin babanta da kallon wani mamaki. Ganin kallon da take mai yasa ya ce, "In tunanin sadakin ki kike yi, ki ma manta, don ni na ɗauki rabona na satar da uwarki ta yi min." Yana kaiwa nan yayi waje. Nafi kam kuka ma ta sa ji tai idanunta sun kafe kaf, sai dai rigar da ke hannunta kawai ta shiga ninkewa, ji take zuciyarta kamar za ta tsage. Maman Hanne ta kalle ta ta ce, "Nafi, ki taimake ki faɗa min abin da ke faruwa don Allah." Nafi ta kalle ta ta ce, "Anti, ko na faɗa miki menene amfani tunda aikin gama ya riga ya gama." Hanne ta miƙe cikin takaici ta waje. Nafi kan a zaune kawai take tana jiyo muryar Datti yana cewa su yi sauri. Asharaf kam yana tsaye a waje, tunani sun taron mai sun mai yawa. Ina zai sa kansa? Me zai ce wa masoyiyarsa? Kuma ‘yar uwarsa wacce saura wata 2 a ɗaura musu aure. Ya san ta sarai yadda take tsananin so da kishinsa. Lallai za ta iya yin komai in har ta ji abin da ya faru. Kansa ya dafa wanda yake ji yana sara mai. Karar mashin ne ya sa ya kalli hanyar. Su ɗan birni ya hango nan suka ƙaraso. Datti ya kalle shi ya ce, "To ga su nan." Asharaf Ɗan Liti ya murmushi ya ce, "Gaskiya an cucen da aka sa min Ɗan Liti. Sunanka ya fi daɗi." Asharaf ya yi murmushi sannan ya ce, "Ɗan Liti kenan." Datti ne ya fito tsaye kusa da Asharaf ya ce, "Asharaf, ga ta nan, amma ya za ina so a je gunta ina zan ce?" Asharaf ya kalle shi sannan ya ce, "Kano, a nan garin nake. Sannan ai ka san sunana." Ya yi maganar cikin ɓacin rai. Ɗan Liti ya tafa mai ya ce, "Haba, living Kano, I always come to Kano." Asharaf ya furzar da iskar takaici ya ce, "Ni kam Ɗan Liti, ka dinga yi min Hausa, bana son Turancin nan." Dariya Datti ya ce, "Gaskiya kam yanzu kenan in wasu za su je sai Ɗan Liti ya raka su ko?" Ɗan Liti ya murmushi tare da sosa ƙeya. Nafi ce ta fito sanye da lulluɓi, Hanne da mamanta na gefenta. Hanne ce ta kalli mazan gun su uku ta ce, "Waye mijin a ciki?" Ta faɗa tana fatan Allah ya sa ba wannan ba ne don ya burge ta. Allah ya sa Ɗan Liti ne. Gani dai Ɗan Liti ya nuna wanda ya masifar burge ta da yatsa. Duk da rigar ƙauye ce a jikinsa, kana ganin shi ka san daban yake. Ta ɗan yi Ta ɗan yi take ta ce, "To a riƙe mana 'yar uwa da kyau, amma ba mu zata kai ne ba." Datti ya ce, "Baki ji me na ce ba? A ciki ko kuma wani sabon kinibibi ne haka? Ai na ce su biyu ne za su tafi ko?" Mamaki ne ya kama Maman Hanne ta ce, "Su biyu? Dama abin da kake nufi kenan? Ta ya za mu bari 'yarmu ta tafi daga ita sai shi?" Datti ya ce, "Kar ki damu, ɗan Liti ya san gidan." Ta yi shiru. Nafi kam hawaye ne ya fara zubo mata. Ita kam tana ganin rayuwa. Wasa-wasa kaza ma ta fita. Wasa-wasa kaza ma ta fita matsayi ita kam. Ji ta an ce, "Ina rigata? Ko kin bar min wannan?" Ɗagowa ta yi cikin tsananin mamaki. Idanunsa ne suka haɗu. Gabanta ne ya faɗi. Ya fara faɗuwa, sai dai ta kasa ɗauke ido daga kansa. Ya sakar mata wani sanyayyar murmushi. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a shiri na gaba ku ji yadda ta kaya. Shin Ashraf zai kai Nafisa gidansu ko ba zai kai ta ba?